Tashar Kundin Shahara.
Bayani ya zo daga bakin mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari dangane da taɓarɓarewar tsaro a ƙasar da kuma wannan kashe-kashen da ake ta yi a arewacin Najeriya. Bar ku ji abin da ya ce.
Taron da muka yi yau, shugaban ƙasa ya nuna matuƙar damuwa, rashin jin daɗi game da abubuwan da ke faruwa, taɓarɓarewar tsaro, rashin rayuka a kowane ɓangaren Najeriya, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas. Wannan sha'anin ta'addancin sace-sacen mutane da dukiyoyinsu, har ma kisan wulaƙanci da ake yi, ya tada masa da hankali. Kuma shi a ganinsa jami'an tsaro ya kamata su tashi tsaye, su tashi su yi tsayin daka. Kuma jami'an tsaron da 'yan sanda da sojoji da masu sha'anin bayanan sirri ma, matsalan da ake fuskanta, matsalan rashin haɗin kai da jituwa, a samu tushe guda ɗaya inda za a dinga gabatar da ayyukansu jagora. Kowa ya lura cewa kamar kowa da kowa na aiki ɓangaranci. Ɓangaranci kuma ba a buƙatan ɓangaranci a irin wannan yaƙin da ake, yaƙin zamani, ba irin yaƙin da muka sani a da ba, ƙasa da ƙasa. Wannan yaƙi ce na ɗan uwa ga ɗan uwa. Ba za mu bari a ci gaba da irin wannan iskancin ba. 'Yan ta'addan nan abin da suka ga dama suke yi, kamar babu gwamnati, babu shugabanci, babu jami'an tsaro. Kowa abin da ya ga dama yake yi. Kowane local government yanzu a arewa hankulan mutane a tashi, domin waɗannan 'yan iskan yaran suna da matsalan wato da rashin, ba ma rashin hankali ba ne zan ce, mutane ne masu sha'anin shan ƙwayoyi, yawan shan ƙwaya da tsakar rana, a zauna a sha ƙwaya, daga baya a yi ƙabusu, sannan a ɗauki makamai a dinga kai hari wa mutane. To ni a matsayina na mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, na lura cewa in ba dai an dunkule wuri guda ɗaya an haɗe ba, za mu taɓa yin nasara a yi galaba akan wayannan mutanen ba, domin ba hayacin su suke ba. Kuma shugaban ƙasa ma ya lura cewa wato yawan makamai a hannun mutane da yawan amfani da miyagun ƙwayoyi na kawo mana masifa, na ƙara dagula al'amuranmu. Kuma bisa ga waɗannan abubuwa akwai babban masifa wanda ma ƙila ya fi waɗannan. Wannan shine matsalan amfani da abin da ake kiran SIM card wanda ake sa a talifo. Kowa na iya samun wayannan abubuwa kuma su ake amfani da su. To kaga irin wayannan matsalolin ba za a ce kawai jami'an tsaro ba ne kawai za su fuskanci wayannan abubuwa. Dole mutane, al'umma, babba da yaro, tsoho, tsohuwa, kowa da kowa ya kamata ya sa ido a irin wayannan abubuwa, domin in al'umma ba su taimaka mana ba da bayanai ci ba za mu taɓa sani ba. Domin in ba sun tashi sun taimaki kansu ba, ba za mu iya taimakon su inda ake ba cikakken taimako.
Haɗin kai na jami'an tsaron nan za a same shi yanzu?
To a yanzu dai muna ƙoƙari, kuma ka san a kowace ƙasa ko Amurka ana da wannan wato damuwa, don kowane ɓangare na so ya je wurin mai gida ya ce shi wannan aikin. Sai ka ga mutum guda ɗaya ya ɗauki fayil ya sa ƙarƙashin hammata, yana faɗi, yana bunƙasa, yana ƙwalisa, yana ƙwaƙwa, yana toroko, ya je wurin mai gida ya gaya mashi abin da ya ga dama. To shi kuma bai san yana wahal da shi mai gidan ba, domin mai gidan in ya karanta nashi a sha'anin cikin gida, dole akwai sha'anin waje, akwai sha'anin harkar sojoji, akwai sha'anin 'yan sanda.
'Yan doka, akwai sha'anin custom. Saboda haka ya kamata kowane shugaban jami'an tsaro ya tashi da fayil ɗinsa, ya samu ɗan uwansa, ya ce, "To, ka duba ina da ina." Shi kuma ya ɗauka ya samu. Daga baya dai ya kamata dai su zo wurin babban shugabansu. Ba zan gaya muku kowaye ba ne, kuma kun sani. Kuma dole sai mun fuskanci wannan matsalar da ƙarfin tuwo. In ba haka ba, ƙasar nan namu za mu shiga wani irin halin da ba za mu taɓa zato ba. Abin da muke gani a yanzu kaɗan ne.
To ina aka kwana batun kira da ake yi wa shugaban kasa cewa ya canza manyan hafsoshin hukumomin tsaro?
To, ka san wannan hurumin shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tsohon soja ne, tsohon janar ne, kuma kowa ya san tambarin shugaban ƙasanmu, wato riƙe amana da gaskiya. Ba za duk dai ka zagaye duniyan nan ba wanda zai ce shugaba Muhammadu Buhari ɓarawo ba ne ba. To kaga yana da akwai damuwa, saboda shi ma kila gani yake kamar sauran mutanen ma kamar shi suke. Saboda haka yana sassauta, yana ba kowa abin da Bature yake ce doguwar igiya, long rope. Amma tabbas shi ba azzalumi ba ne, kuma ya san aikin tsaron nan ba wani abu ba ne da ba za a iya yin nasara a kai ba. To lokacin canza su, shi kaɗai tsakaninsa ne da Ubangiji, shi ya sani, shi ne kaɗai zai iya wannan abun. Ina, ina.